Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
'Yan adawa na ci gaba da yin karan batta tsakaninsu da jami'an tsaro biyo bayan rashin amincewa da nasarar da Bazoum ya samu a babban zaɓen shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar. Yayin da Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da naɗin Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar EFCC. Abdulrashid Bawan ya musanta zargin da ake masa na aikata ɗabi'ar cin hanci da rashawa. Duk da cimma daidaito tsakanin 'yan adaidaita sahu da hukumar Karota kan batun biyan kuɗin haraji a jihar Kano, wani masanin harkokin mulki Usman A. Aliyu na ɗauke da waɗansu shawarwari da ka iya taimakawa wajen ɗorewar alaƙa tsakanin ɓangarorin biyu. Wani ɗan jam'iyyar PDP Aminu Mai Dawa Fage ya ce ya shiga ruɗani na ganin dandazon mutanen da suka yi wa wani jagoran APC rakiyar sabunta rijista a yankin Kano ta Kudu. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya ba da dama.
Of Abdulrashid Bawa is hereby confirmed as chairman of the Economic and Financial Crimes Commission.
Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya kenan, Sanata Ahmad Lawan, a lokacin da yake tabbatar da amincewar da majalisar ta yi wa Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a wannan rana ta Laraba. Idan dai za a iya tunawa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar a ranar 16 ga watan Fabrairun da muke ciki, biyo bayan tsige Ibrahim Magu da ake zargi da cin hanci da rashawa a zaman da yana riƙe da shugabancin hukumar. Ko da yake kafin amincewar shi ma Abdulrashid Bawan sai da aka shafe sama da awanni 2 ana tantance shi a gaban majalisar, biyo bayan amsa tarin tambayoyi, musamman ma waɗanda ke da alaƙa da batun zargin rashawa da cin hanci da ake masa a tsawon lokacin da ya gudanar yana aiki da wannan hukuma mai alamar mikiya. Bashir Hayatu Jantile hadimi ne na musamman ga shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan, kuma guda cikin waɗanda suka halarci zaman majalisar a yau. Mun tuntuɓe shi domin jin yadda Abdulrashid Bawa ya tsallake wannan tantancewa.
Sanatoci 14 ne suka yi mata tambayoyi, wanda wannan zarge-zargen ya tsaya ina cikin abin da yake ja gaba. Mataimakin shugaban sanata dattijai Sanata Obi Ogege ya mata tambaya, ko mataimakin shugaban sanata dattijai Ike Ekweremadu shi ma ya mata tambaya, da Sanata Ali Ndume. An mata tambayoyi guda biyu akan wannan zargin da kake faɗa. An ce akwai zargi na cewa ana cewa ya sai da wasu kadarori na EFCC a Fatakwal da Izauna bayan an kama su. Ya tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ba haka ba ne. Idan kuma akwai wanda yake shaida ya kawo, duk wanda ya kawo abu ai sai da shaida. To babu wani wanda ya tabbatar da shaida, kuma ya ce kai karewa ma babu wata takarda da EFCC ko 'yan sanda ko ta jami'an tsaro da aka taɓa turo mar dan tambaya na cewa ya riga ya taɓa yin wannan abu. Saboda kaga da ma da alamun wannan da shine da wannan da tambayar wani abu. Abu na biyu, an tambaye shi akan Magu, an ce ai Magu shin ne yake aika cikin wanda ma yake zargin cewa shi mai cin hanci da rashawa ne, nan ma ya karyata. Ya ce kai karewa bayan an naɗa shi an faɗi sunansa akan wannan mutane daga cikin mutum 10 da suka kirawo shi a duniya su taya shi murna, Magu ina ciki, wanda kuma ya yaba masa, ya ce yana masa fatan alheri. To idan akwai wannan zargi da ake ganin cewa akwai, babu yadda Magu zai masa wannan waya. Kuma na so ka gane cewa ya yi alkawari ga 'yan Najeriya zai aiki tsakani da Allah ba da wani tsoro ba ko wani fadanci. Ya ce ya gode majalisa saboda sun nuna mata dattaku, an ba shi dama ya kare kansa, an kuma tambayi mata tambayoyi. Sannan ya faɗa ya ce akwai ƙalubale a gare shi a matsayinsa na matashi wanda ake kira cewa kullum mutane 'yan shekara 60 70 ake ba mukami a gwamnatin mai gidan shugaban kasa. Ga shi yau shekararsa 40 an ba shi irin wannan mukami gato, wanda in yayi wani abu na alheri to ya taimaka wa matasa, in kuma yayi akasin haka ya ɓata matasa, za a ce akwai kuruta. Saboda wannan ƙalubale ne a gare shi.
To amma kusan kowane lokaci ana zargin majalisar da zamewa 'yar amshin shata ta fuskar amincewa da dukkanin bukatu da fadar shugaban kasa ta aiko mata, musamman akan wannan gaba ana waɗannan zarge-zarge a kansa, amma sai ake ganin kamar majalisa ba ta yi la'akari da hakan ba ta tantance shi. Bai ƙara gaskata wancan zargi da al'umma ke yi cewar kawai buƙatar fadar shugaban ƙasa majalisa take biya ba.
To ai ba za ka hana mutum faɗar ra'ayinsa ba. Ita dimokuraɗiyya tsari ne wanda ke tafiya a tsare. Na farko, duk dimokuraɗiyyar duniya akwai lobbying. Kashi 85 na harkar dimokuraɗiyya lobbying ne. Ban gishiri in baka manda. Babu kama karya a dimokuraɗiyya, babu soja soja, babu wai ƙarfi, a'a, abu ne na lallaɓawa.
Bashir Hayatu Jantile kenan, hadimi na musamman ga shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan.
Da wannan kuma bari mu dawo jihar Kano, wacce tun a farkon makon da muke ciki ne masu sana'ar adaidaita sahu suka gudanar da wani yajin aiki na yini biyu. Biyo bayan kin amincewa da tsarin biyan haraji na ₦100-100 a kowace rana daga hukumar Karota da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano. Ko da yake an cimma daidaito a yammacin Talatar da ta gabata, amma hakan bai hana wa manazarci kuma mai fashin baki kan harkokin mulki Usman A. Aliyu ba da shawarwari ba, wanda kuma yake ganin na iya taimakawa ga ɗorewar alaƙa da kuma bunƙasa tattalin arziki a jihar Kano.
Ɓangaren hukumar haraji su ne suke da nauyi ma kan gaba, su ya kamata su fito su yi cikakken bayani akan wannan wani irin haraji ne suka sa, saboda personal income tax ne ko a tax ne na profit na su yan Adaidaita Sahu. Saboda dan adaidaita sahun da aka ce zai biya kamar ₦100 kullum misali, a wane basis aka caje shi? Duk da dai ana ganin cewa proportional ne, to akwai buƙatar wannan. Sannan kuma akwai buƙatar su fito su mai da tsarin ya zama ya yi sauƙi kamar yadda su suke yin complain. Kuma akwai buƙatar su hukumar haraji su wayar da kan 'yan adaidaita sahun nan, su ba su basic knowledge, saboda mu yawanci jama'an mu muna ganin haraji kamar ba wani abu ba ne, to kuma haraji ya zama kin biyan shi saba wa dokar ƙasa ne.
Amma baka ji duk an riga an wuce wannan matakin, duba da ita kanta hukumar tattara harajin da ita hukumar Karota duk sun yi wannan ƙoƙarin ta hannun ƙungiyoyin su masu baburan Adaidaita Sahu?
Dan da an wuce haka, ai da ba za a zo ga wannan yanayin, saboda kaga ko wajen biyan akwai abin da ake kira cost of tax. Bayan korafin da suke suna cewa kullum zaka biya ₦100, an ce kuma remita 500, kuɗin ɗan kafe 200, kaga cost of tax ma ya fi abin da za a biya gwamnatin. Kuma a cikin good tax system na duniya dole sai ka samu administrative ease wajen collection tax, ma'ana ya zama cewa cost of tax bai yi yawa ba.
Usman A. Aliyu na wannan batu ne a lokaci guda Tasiu Dan Hajiya na ganin daidaiton da aka samu tsakanin ɓangarorin biyu ya biyo bayan jajircewa irin ta shugaban hukumar Karotan, Honorable Baffa Babba Dan Agundi.
Domin irin abubuwan da suka fito da irin bayanan da ya yi da irin al'amura da suka zauna da 'yan kwadago da 'yan ƙungiyoyi, aka tabbatar da cewa mai girma MD yana abubuwansa bisa jajircewa da amana da gaskiya. Shi isa yau muke gode wa Allah yadda gaskiyar Baffa Babba Dan Agundi ta fito ta bayyana.
Amma har yanzu kuma ba su daina korafi da shi ba.
To ai ba za ka raba mutane da korafi ba. Kowa ya ji maganganun da mai girma Dr. Baffa Babba Dan Agundi yayi na siyasa, wanda al'ummar jihar Kano suka ji daɗi, suka yaba mar a bisa jajircewa da cewa sai an tsabtace wannan harka ta adaidaita sahu.
Wato dai kana cikin masu goyon bayan a ci gaba da gallaza musu kenan.
Ai ba gallaza musu ake ba, ai kai ka ce wasu ba sa jin daɗi, ni kuma na gaya ma majority 'yan jihar Kano masu adaidaita sahun nan masu bin doka da oda ne. Shi isa in dai magana ce ta gaskiya, Baffa Babba Dan Agundi, gaskiyar ka yau ta fito, mutane sun fahimce ka, sun gane inda ake so a dosa, shi isa kake ta ci gaba, babu wanda ya isa ya taɗe ka ko makiya ko mahasada. Wannan rabul Baffa Babba Dan Agundi.
Matashi Tasiu Dan Hajiya mai kubta kenan daga jam'iyyar APC a jihar Kano. Jihar da gwamnatin take shan yabo ta bakin Habibu Saddam Makurari, wanda ya ga dacewar yin kira ga al'umma da su taimaka da yi wa hukumomi addu'o'in nasara da kuma kaucewa kalaman da ka iya jefa al'ummar jihar Kano cikin matsala.
Duba hukumar nan ta Hizba, babu binni babu ƙauye, ba inda ba ta sa hannunta. Kai ba ma hukumar Hizba ba, duk wata hukuma take cikin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muna kira inda ta daidai a yi mata addu'a, inda ta yi kuskure a yi mata addu'a Allah ya gyara. Shi yasa muke kira da duk wani wanda yake kishin jihar Kano yayi addu'a Allah isa jihar Kano a zauna lafiya.
Ita ma hukumar Hizba so kuke ku siyasantar da ita?
Ina gaya maka akwai mutanen da suke bibiyar wa'ansu mutane dan sun ga daidai ba za su faɗa alheri ba, sun ga dan saɓani ko kaka yake sai su zo su ce za su karrara shi su mai da shi wani irin abu. Idan ka duba irin ofis ɗin Shehu Isa Direba, kaga ai shi ma yana fitowa yana wayar da kan al'ummar jihar Kano domin a zauna lafiya kuma jihar Kano ta ci gaba a fito da ayyuka na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ku kanku 'ya'yan jam'iyyar APC kuna kalubalantar gwamnatin na cewa ta gaza ba abin da take wa al'umma ba?
Ni na gaya maka, ni idan akwai wanda yake cewa ya gaza, ni ba na ɗaya daga cikinsa, sai dai in yi wa gwamnatin addu'a akan Allah isa aikin alherin da take yi ta ƙara yin sa sama da wanda take yi a yanzu. Kuma kira nake ina gaya maka, ni dai kira nake duk jami'an gwamnatin nan, musamman ma hukuma ta Hizba, a yi musu addu'a inda suka yi daidai, a yi musu addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kenan.
Amma baka taɓa zuwa ka zo ka ce ta gaza Amma ba za a iya zuwa a nusan shaida
Ina gaya maka ai nusarwar mu ma muke yi da a taimakawa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da jami'anta da addu'a akan Allah isa su abubuwa na daidai na ci gaban jihar Kano, inda suka yi kuskure a yi musu addu'a Allah ya gyara. Jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce.
Habibu Saddam Makwarari kenan, jagoran ɗan mai karas da ɗan mai yalo a jihar Kano.
Daga ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, kwamitin yaɗa labarai da cigaban al'umma ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gwazaye da sakatare Ado Yalo Mai TV na ci gaba da kai ziyarar gani da ido kan ayyukan da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Kabiru Ado Shekara ya gudanar a yankin. A wannan karan mun jiyo tawagar kwamitin ya sauka a mazaɓar Ɗan Maliki, har ma cikin jawabin da guda cikin masu ruwa da tsaki a mazaɓar Alhaji Ado Sula Galadi ya gabatar. An jiyo shi yana bayyana nagartar tsohon shugaban ƙaramar hukumar mai barin gado.
Farko ina miƙa godiya ta ga babban kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Gwazaye tare da sakataren sa Dole Mai TV da dukkan tawaga da suka shigo ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ga tsohon ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso wanda ya gabatar da ayyuka masu ma'ana masu daraja a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda lokaci ba zai ba da dama in gabatar da su ba. Na tabbatar kun ji bayanin yadda ayyukan da aka gabatar a ciki kaɗan. Akwai makabartar Sheka wanda muka daɗe muna fama da matsalar ambaliyar ruwa tana shiga cikin makabartar Sheka, tana fito da kabarurruka, ana ganin gawawwaki. Amma mai girma cewa muka yi kwamiti muka tattare shi cewa ga wani babban aiki na samun lada na sadakatu jariya wanda muke so a yi mana, wallahi cikin kankanin lokaci wannan aiki aka zo aka yi shi. A cikin garin Shekan Mai Ɗaki akwai buƙata na asibiti da ake da shi wanda aka samu guri aka siya na asibiti, sannan kuma aka gina asibiti na kwanciya wanda insha Allah nan da ba da wani lokaci mai yawa insha Allah za a buɗe shi ya fara aiki. Muna godiya.
Yayin da Alhaji Ado Sula Galadi ke bayyana gamsuwa da ayyukan da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya gudanar, shi kuwa wani matashin ɗan kasuwa Mutaka Muhammad Sa'id zuwa ya yi ɗauke da wani koke kan yadda ya ce waɗansu 'yan kwanta-kwanta a kasuwar Kantin Kwari na ƙoƙarin cinye wata hanya, har ma ya ga dacewar yin kira ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya gaggauta kawo musu ɗauki a wannan kasuwa.
Irin yanda wasu masu hannu da shuni, masu ido da kwalli, masu ganin sun isa suke nema su gine mana kasuwa da inda ya cancanta da inda ma bai cancanta ba, su tashi wayannan bayin Allah da tije da basu da suke cin abinci su gina wajen, su tashi wayannan raunana su gina wajen. Yanzu kuma sun taso babban layin nan, layin Sheikh Alhaji Umar ta Ambu, wai shi ake nema yau za a sai da shi, za a yi gini a layin, ya zamanto mota ba yanda za a yi ta shiga, yan kasuwa ma da suke shigowa babu yanda za a shigo.
To ya aka kuka tabbatar cewa ba sanin gwamnati a wannan yunkurin gini da ake?
Abin da ya sa muka tabbatar ba sanin gwamnati, sun zo da wata takarda ma ta boge ce, boge girma gwamna ba su a approve ya musu ba.
Ya aka kuka san haka?
Bayan da muka san haka, Muhyi Magaji Rimin Gado jiya rana tsaka muka gan shi ya shigo kasuwan nan domin bibiyar wannan aika aika da ake nema a yi a wannan layi. Ya sa sun kawo masa wannan takardar, ya gani ba approve ba ne, ya dakushe aikin ya hana. Allah ya saka masa da alheri. Lallai mai girma gwamna kana da masoyi wanda yake son ka yake kaunaka, shine Dr. Muhuyi Magaji Rimin Gado, wannan abokin tafiya ne.
Mutaka Mahmud Sa'id kenan, lakabin Taqiyullah daga kasuwar Kantin Kwari. Idan muka koma kan batun sabunta rijistar jam'iyyar APC kuwa, shi ma guda cikin mataimaka na musamman ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Barista Ismail Ahmad, ya bi sahun jagororinsa wajen sabunta tasa rijista a mazaɓar Giginyu da ke karamar hukumar Nasarawa. Har ma ya kira ga raguwar mata da matasa da su gaggauta zuwa domin karɓar tasa rijistar domin gina jam'iyyar APC daga ƙasa har sama.
Abu ne da shi shugaban ƙasa ya bamu goyon baya a matsayinmu na matasa da mata a ƙasar nan akan cewa mu koma rumbunan zaɓenmu, mu koma mazaɓinmu, mu koma ƙananan hukumominmu, mu koma jihohinmu, mu je mu kwaci wannan harkar ta siyasa. Siyasa harka ce ta namba, matasa suke da namba a ƙasar nan, sun fi kowa yawa. Mu je mu shiga harkar nan mu karɓa abin nan, kuma za a fara ne daga mazaɓu. Shi yasa muka dawo mazaɓa, a dawo ƙasa a gina jam'iyya da ƙasa har sama, ba daga sama zuwa ƙasa.
Ya za ku yi da kallon da wasu suke na cewar kamar tsirarin mutane ne suke yin katin jam'iyyar?
To amma ba tsiraru bane, kai ka sani ni na sani akan cewa a mazaɓu da yawa da rumbunan zaɓuka da yawa a jihohi da yawa, wannan abubuwan zaɓen ma duk sun riga sun ƙare a cikin kwana 2. Abinda aka ware wa'adin sati 2 za a yi, an yi shi a cikin kwana 2 duk sun kakkare. To ga ku ba za ce tsirarun mutane ba, amma dama harkar jam'iyya ai ba harka bace ta kowa da kowa, 'yan dangwala daban, 'yan jam'iyya daban. Amma a haka din ma jam'iyyar APC saboda farin jininta kowa ya shigo cikin harkar nan yana so ya ƙwace harkar nan. Ga ku mu abun farin ciki ne a
Alhaji Ahmadu Haruna Zago na daga cikin mutanen da suka raka Barista Ismail Ahmad domin sabunta rijistar. Shi ma ya nasa tsokacin kan muhimmancin karɓar sabunta rijistar jam'iyyar APC.
Mun rako Barista Ismaila ya zo ya sabunta katin jam'iyyarsa, kuma lokaci ne da shugaban kasa da 'yan jam'iyya kowa yake zuwa ya sabunta katinsa. Muna gode wa Allah da dukkanin 'yan jam'iyya ko ina a wani matakai akan su je su sabunta katinsu yau a wani mazaɓa ta Giginyu a Nasarawa a Kano State a Najeriya. Mai girma mai bai shugaban kasa shawara kuma yi su na jam'iyyar APC ya zo ya sabunta katinsa, kuma mun rako shi, mun gode wa Allah, na gode.
Alhaji Ahmadu Haruna Zago kenan, guda cikin dattawan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Jam'iyyar da Aminu Mai Dawa Fage ɗan jam'iyyar PDP ya tattaki har ƙaramar hukumar Rano domin shaida yadda wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum ke sabunta tasa rijistar. Dandazon mutanen da Mai Dawan ya gano ne ma ya haifar masa da furta waɗannan kalamai masu kama da salon ɗan Hausa da ke cewa idan kaga kare na shinshina takalmi.
To ni dai tun da aka dawo ake sabunta rajistar jam'iyyar APC, kai ko Buhari da ya je Daura ban ga mutumin taron dan adam da kuma yadda na ga mutane suna murna irin na Kabiru Alhassan ba. Kuma wannan mutumin gaskiya ya riƙe wa mutanensa amana, kuma ya nuna mutanensa mutane ne, domin duk wanda ya ba hanyar Rano kaga titunan da ya shimfiɗa lokacin da yana mulki dan majalisar jiha, kaga abin da ya yi wa mutanen Rano, aiki da ya samar wa matasa. To gaskiya mutanen Rano Kibiya Bunkure da mutanen Kano ta Kudu ma gaskiya Kabiru Alhassan ya zama cewa shi ya zama rumfa ne shashirgi. Irin waɗannan mutanen in suka tsaya takara a kowace jam'iyya ce suna ba wa mutane wahala. Gaskiya ni ganin wannan mutanen da na gani abin ya ban sha'awa, na so a ce a jam'iyyar mu ta PDP muka same shi.
Anya ba za ka kalli irin rigingimu da suke cikin jam'iyyar PDP ba har za ka tsallako cikin jam'iyyar APC kana yaban wani babba a ciki?
Ta yi rigima PDP mai sauƙi ce, mu 'yan jam'iyya ne, wancan 'yan ƙungiya ne. Idan kika saurari mutanen da suke ban gajiya ma kadai wa godiya da yadda Kabiru Alhassan ya je yanki rijista lafiya lau, mutane suka zo ga kyautata wa jama'a. To dan Allah da Annabi menene siyasar? Ga sannan kuma mutane ba ka raina na ƙasa da kai, ba ka raina na mai sarauta, ba ka raina attajiri.
Anya ba sheshi na jam'iyyar APC kake ba za ka bar jam'iyyar PDP?
Inda gaskiya ta zo ka ba mai ita a zauna lafiya. Mu abin da yasa kika ga muke faɗa haka, siyasa muke, ba wai a magana adawa ko wani abu, magana ce ta gaskiya.
Aminu Mai Dawa Fage kenan ɗan siyasa a jam'iyyar PDP jihar Kano. Jam'iyyar da Manu Uche Mai Goro ke ganin matuƙar ana buƙatar ɗorewarta a jihar. To ya zama dole dukkanin mabiyanta su mu baya ga tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
In dai jam'iyyar PDP ce a gabanmu, so muke 2023 mi nasara da tarayya da jihohi, mu bi Rabi'u Musa Kwankwaso, shine mai al'umma. Ina so in gaya maka ga Rabi'u Musa Kwankwaso, ga Atiku Abubakar, ga mai girma shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari, ka sa mun a fefe, kai ka san zaren ba kalan yadin ba ne, al'umma sun gaji, nasara suke nema.
Wai idan babu Rabi me ya kawo batunsa?
Akwai tudu a gabansa, al'umma sauyi suke nema a ƙasa da jihohi, jihohi 19 a arewacin Najeriya babu mai structure Rabi'u Musa Kwankwaso.
Amma mai sauraro zai tsammanin Manu ɗauke da jar hula ma yazo yake wannan magana.
To ka bari in ka ga jar hula na karɓi ɗariƙa Kwankwasiya, zan ga al'umma na karɓa.
A yanzu to me rage?
Gaskiya ce ta kamata sai na faɗe ta.
Wai a yanzu me ya rage?
Ina cikin tsohuwar PDP tare da iyayen gidana, ba gudu ba ja da baya.
Amma babu biyayya kuma?
Biyayya mune wa iyayenmu, ba gudu ba ja da baya.
Su waye iyayen?
A sai mai girma Ambassador Aminu Bashir Wali, Dr. Akili Sani Inda ba, kai Jafar Sani Bello ba dan jam'iyyar PDP ba ne.
Kwankwason fa.
Kwankwaso jagora ne wanda ya kamata a sa shi a gaba a bishi.
Manu Uche Mai Goro kenan, sakataren ƙungiyar bi ta fi ɗaya a jam'iyyar PDP. Da wannan kuma bar matsalaka jamhuriyar Nijar da hukumar zaɓen ƙasar CENI ta ayyana Bazoum Muhammad na jam'iyyar PNDS Tarayya a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar shugabancin ƙasar da ya gabata da yawan kuri'u fiye da miliyan 2.5. Sakamakon da waɗansu jam'iyyun adawar ƙasar suka yi Allah wadai da shi, da har ta kai ga haifar da zanga-zanga a wasu sassan ƙasar, biyo bayan zargin tafka magudi yayin gudanar da zaɓen. Tuni dai rahotanni suka tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar na ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile zanga-zangar da ke neman rikidewa zuwa tarzoma. Ko da yake tun gabanin nan jam'iyyun hamayya 21 cikin waɗanda aka fafata sun amince da nasarar Bazoum ɗin. Har ma shugaban jam'iyyar CPR Inganci kuma memba a cikin ƙawancen jam'iyyun ya bayyana gamsuwa da jin daɗi tare da godiya ga al'ummar ƙasar bisa gudunmawar da suka bayar wajen tabbatar da wannan nasara. Shi ma a nasa ɓangaren sabon zaɓaɓɓen shugaban na Nijar Muhammad Bazoum ya yi godiya tare da jinjina wa ɗimbin al'umma domin ciyar da ƙasar gaba. Shin ko yaya masana ke hasashen ɗorewar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar ƙarƙashin mulkin sabon zababben shugaban Muhammad Bazoum? Ga Farfesa Kamil Sani Fagge.
Akwai abubuwa da za su sa a samu alaƙa ta kusa da kusa tsakanin Najeriya da Nijar, wato ɗorewa. Na farko dai shine cewa shi wannan sabon shugaban ƙasa daman yana cikin waccan gwamnatin, a babban jigo ne, kuma jam'iyyarsa ce dai ta sake dawowa. Don haka za a sa ran cewa zai ɗore da abubuwan da na gaba da shi ya yi, wanda akwai alaƙa kusa da kusa da Najeriya. Sannan abu na biyu da zai taimaka a samu wannan alaƙa ta kusa da kusa shine cewa duka ƙasashen suna fama da rigingimu na Boko Haram.
Wanda ya tilasta abin nan da ake kira JTF, wato haɗin gwiwa don a tunkare shi. To wannan matsalar da yanzu take ƙara ta'azzara, to wannan ma zai iya sa a samu alaƙa ta ƙud da ƙud ko don a tunkari wannan matsala. Sannan abu na uku da zai taimaka a samu wannan alaƙa ta kusa da kusa tsakanin ƙasashen biyu, batun nan na yarjejeniya da ake ƙoƙarin ƙulla ta ta tabbata na batun sai da man Nijar a Najeriya. Ita Nijar tana haƙo mai wanda kusan za a ce ya fi ƙarfin buƙatunta, don haka za ta so kasuwa ta mai a Najeriya. Mu kuma bukatunmu na mai, duk da muna babbar ƙasa mai arzikin mai, ba ma iya biyan bukatunmu na mai. To wannan mu muna da buƙatar man Nijar, su kuma suna da buƙatar kasuwar da za su siyar. Wannan zai iya sawa a samu alaƙa ta kusa da kusa ta wannan fuska. Sannan abin na huɗu da shine ƙoƙari da Najeriya take yi a yi titin jirgin ƙasa wanda zai haɗa daga Kano har ya tashi ya bi ta cikin jihar Katsina ya tafi dai har ya kai ga Maraɗi. To sannan babban abu kuma shine tarihi da ake da shi na a kusan ƙabila ɗaya ce, harshe ɗaya ne, addini ɗaya ne. Kawai idan ka je tsakanin boda wani gurin ma ba za ka tantance kana cikin Nijar ba ne ko kana Najeriya. To wannan harkar zamantakewa da cuɗanni in cuɗe ka duk za su taimaka wajen samun alaƙa ta ƙud da ƙud tsakanin ƙasashen biyu.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya. Kafin mi salama, ƙungiyar zababbun kansilolin jihar Kano da za su kasance daga shekarar 2021 zuwa 24 na sanar da amincewa da wani kwamitin da zai jagoranci ƙungiyar kafin gudanar da zaɓe, inda aka tabbatar da Honorable Babangida Idris Mai Kanti a matsayin shugaba, yayin da Honorable Abdullahi Sani Haruna zai kasance mataimakin shugaba mai kula da yankin Kano ta tsakiya, sai Honorable Abdulkarim Sale da zai kasance mataimakin shugaba mai kula da yankin Kano ta arewa, yayin da Honorable Sale Adamu zai kasance mataimakin shugaba mai kula da yankin Kano ta kudu. Ragowar sun hada da Honorable Yusuf Mato Abdullahi da yake a matsayin sakatare, sai Honorable Ali Adamu da yake a matsayin ma'aji, yayin da Honorable Zakariya Ya'u da Wanauke a matsayin sakataren tsare-tsare. Kamar yadda muka samu sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun shugabancin riko na ƙungiyar kansilolin jihar Kano, wato Honorable Nasir Lawan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Ibrahim Isaac ɗan Warano, Khalid Shatima, Adam Suleiman da Abdullahi Lawan Alhatu. Sai mashiryin shirin Nasiru Salisu Zango, Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.